Jama'a, barkanmu da dawowa zauren Jita, amma a segment ɗin na Ina Mafita. Lalibanmu da muke na neman mafita. Ina so na san wannan harka ta insecurity, musamman banditry ɗin nan, abu ne da yake ciwa kowa tuwo a ƙwarya, ya dame mu. Amma babban abun da kuma mu muka kasa mai da hankali a kai shine tushen abu. Su waye suka kawo wannan banditry ɗin? Menene ribar su? Menene dalilan su na yi? Shin muna yi wa gwamnatocinmu irin waɗannan tambayoyin? Muna yin bincike, muna yin research mu ji daga ina tushen yake, kuma menene target ɗinsu? Akwai information da yawa akan Boko Haram da wayanda suke ɗaukar nauyin Boko Haram, kuma mostly victims ɗin mutanen nan musulmai ne, kuma a arewacin ƙasar nan ne. Kwanan nan cikin 'yan kwanaki biyun nan ko jiya, Boko Haram sun shiga inda musulmai suke sallah, sun kashe limami, sun kashe wasu, sun ibi mata kusan 150 da yara ƙanana, sun kashe mutum aƙalla fiye da 100. So kullum ana ta kashe mu a hankali a hankali mu kamar yadda muke magana, amma mun kasa gane tushen dalilin. Mun kasa yin bincike mu gano tushen zaren. Su wane ne suke ɗaukar nauyin wannan ta'addancin? Ba zai yiwu haka kai kawai kai tsaye ba. So ya kamata mutanen arewa mu dinga tambaya, mu dinga bincike, mu dinga wannan ɗin gwamnatocinmu. Shin sun sani da hannunsu ko kuma su ba su sani ba, sun kasa maganin abun ne? So a wannan ne ɗan wani ɗan uwa ya yi min DM, baƙonmu na musamman ne yau, inda yake cewa a DM ɗin shi, zan karanta muku shi, yake cewa, "Assalamu alaikum Ali Jita, ya ibada? Allah ya karɓi ibadunmu. I have a disturbing story that I really want to share with you about the Epstein file." Epstein file kowa ya san shi a America, Illuminati, and how the world is changing from bad to worse. I'm scared that our Arewa people don't even pay attention to what's going on in the world, and I would love to come to your show and enlighten people about it. It's jihad, wallahi, because at least you have the platform and audience already. People will be aware of the dangers happening, and one will happen in the okay. People will be aware of the dangers happening and the one will happen in the future. I knew a lot about the vaccine, GMO seed, feeding people human blood, and how they created media to divert people attention. I did a lot of research. All these are nothing but preparation for the coming of Dajjal. People are not aware. People are not trapped now. People don't read. They also don't ask questions. Even if not me, I want you to bring someone that will enlighten our Muslim Ummah about this. It's very crucial to know because people have left their deen. Thank you so much. So Malam Suleiman Abdullahi bakonmu ne na musamman, kun ji abin da ya faɗa. Na ce to tunda ya buƙaci, ina gani na ce wannan abu ne ya yi magana a daidai, abu ne da yake damuna, ina so in bincika, duk da na san iya a ɗan sani na na bincike da na yi na shekaru 2 da su waye suke ɗaukar nauyin Boko Haram da 'yan ta'adda a Najeriya, menene dalilin su. Na san dole suna da plan, kuma me suka shirya wa arewa, tunda su suke shirya komai, gwamnatocin duniya ma su suke controlling ɗinsu. Malam Suleiman, muna baka barka da zuwa zauren Jita.
To, barka dai, na wuni.
Lafiya lau, Malam Suleiman.
Na gajiya.
Malam Suleiman daga Jos takanas ta Kano ya zo domin ya ba mu gudunmawar shi. Allah ya saka da alheri. Kamar yadda ka faɗa, ka ce jihadi ne wannan aiki da za mu yi.
Haka, tabbas.
So muna so kai mana ɗan tambihi akan wannan batu, da ina kake ganin zaka fara? So Malam Suleiman, kana tunanin cewa Yahudawa na da dangantaka da ci bayan rayuwar arewacin Najeriya? In kana ganin haka ne, ta yaya suke da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tabbas, Yahudawa ba ma iya ga arewacin Najeriya ba, suna da dangantaka da lalacewar komai a cikin wannan duniya tamu da muke ciki. Sannan da fari dai zan so wato na ɗan highlighting ɗinmu, na ɗan briefing ɗinmu a kan wato ma da farko ma, at the first place, su waye ma Yahudu da Nasara. To, bismillahir rahmanir rahim, kamar yadda ya zo mana a Alkur'ani mai girma a Suratul Baqara aya ta 120, Allah maɗaukakin sarki yake cewa, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, da sauran kuma ayoyi da suka biyo Bayanta.
bayan shi.
Yawwa, wanda yake nuni akan cewa Yahudawa wato sun yi wato sun ɗauki alkawari na cewa tun da annabi bai zo a cikinsu ba, to Ba za su tabbi tunda annabi bai bi tafarkinsu ba, to ba za su taɓa bin shi ba. Wannan alkawari ne wanda suka ɗauka, sun yi alkawarin za su lalata komai da komai wanda musulunci ya zo da shi da kuma abin da musulunci ya ƙunsa. Haka ya sa ni yanzu za mu luluƙa wato cikin
So abin da muke so mu gane, su wane ne Yahudawan a mahangarka na yanzu? Tunda na san akwai wanda ake kira Israel kamar Yahudu, kuma akwai Zionist. Tunda su sun ce Yahudu, Isra'ila da Zionist ɗin movement ne daban ne. Su yawancin Zionist ɗin Yahudawa ne, amma kuma ba sa practicing Yahudancin. Amma suna da agenda na Greater Israel, su ware ƙasarsu su yi, amma babban maƙiyansu a duniya su ne musulunci da musulmai. Wanda duk ta'addanci a duniya, musamman ƙasar musulmai, su suke ɗaukan nauyi. Suna da ajandar su. So kana ganin akwai su a Najeriya, kuma menene ajandar su in akwai su a Najeriya?
Eh, ai wato duk wanda zai ɗauko wato lifestyle da kuma ya bi tafarkin Bayahude, to ai shi ma kusan Bayahudan ne. Yes. Saboda kamar yadda na faɗa da farko, wato tarihinsu ya fara ne tun daga zamanin Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam, inda aka turo musu wato annabawa ta yankinsu, amma kuma menene ya faru? Sun nuna ba za su bi su ba, sun nuna musulunci ne ba sa so, sun nuna abin da musulunci ta zo da shi bai musu ba. Saboda menene? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suke tunanin ya zo wato a cikin yankinsu, bai zo a cikin yankinsu ba. So
So in za ka ba mu ɗan takaitaccen tarihinsu da kuma ya alaƙar su take da abubuwan mu da suke damun mu a nan arewacin ƙasar nan.
Eh, wato da farko dai za a ce Yahudawa sun yi yawo a ƙasashe na duniya, wanda daga shekara ta sun yi shekara kusan shekara 2000 suna yawo a duniya, daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa. Sun zauna a ƙasar wato Europe.
Ƙasashe da yawa sun kokore
Sun kore su, sun zauna a ƙasar Europe a ƙarni na 13 zuwa 14. Daga nan sun tattara sun tafi ƙasar Portugal, daga nan sun tafi ƙasar France, daga nan sun je Spain, inda aka kakkashe su, aka kore su. Wasu daga cikinsu sun tuba, aka karɓe su hannu bibbiyu, aka karɓi tubansu.
To wato har ka je har yaƙin Hitler kenan na Germany.
Eh, wato kafin ma a je da nan.
Kafin a je wannan kenan.
Tabbas. To mutane ne wanda dalilin da yasa ba a jin daɗin zama da su ake koransu, wato duk a inda suka tsinci kansu, wato sun zamanto mutane ne masu ɓata tarbiyya.
Da dominating community.
Za su zo su Dominating community ne, su ɓata tarbiyyanta, su yi ƙoƙari su overthrowing wannan gwamnatin, ko in ce wannan al'umman da suke nan, su dominating ɗinsu da sauransu.
Al'ummar.
Su suka kawo su lesbianism, su homosexuality da wasu abubuwa da ake kiransu organized crimes da sauransu. Duk wani war, su haddasa wannan ƙasa da wannan ƙasa faɗa, wannan ƙabila da wannan ƙabila faɗa da sauransu.
Shaiɗanu ne dai a taƙaice.
Shaiɗanun mutane ne. Ai kusan shaiɗanun cikin mutane kenan. Su ne Yahudawa. So daga nan sai suka tattara ina su ina su, sai suka fara tunani, suka zauna suka ce to a'a, to su an kore su a wa'annan ƙasashe na duniya, kuma duk inda suka je sai a kore su, sai a kakkashe su. So sai suka zauna, sai suka ce to yanzu bari mu fito da wani plan wanda zai zamanto cewa mu za mu mulki duniya da sannan mutanen da yake cikinta da komai da komai da ke cikin duniya, sannan kuma mu rama abin da aka yi mana a cikin al'umma. So daga nan sai suka fara neman ƙasa, wace ƙasa ce za su je su zauna su yada zango domin su aiwatar da wannan wato mission ɗin nasu. So sai ba ƙasar da ta faɗo musu a rai, sai suka moving zuwa ƙasar wato United States of America a wannan lokacin. Bayan sun moving USA, sun moving to USA, so daga nan sai suka overthrowing gwamnatin, suka shiga cikin siyasansu, suka dominating ko ina kamar yadda suka saba, suka shiga cikin al'ummansu da sauransu. So a wannan lokacin sai suka Ci nasaran shiga cikin gwamnatinsu har suka kafa gwamnati a USA kenan, wanda George Washington, he was the first Illuminati president.
America, America.
A cikin
So su Yahudawan su ne suka yi creating Illuminati?
Tabbas, su suka creating Illuminati. Dama tun can ba su da wani aiki dama tun da ba su bi Allah ba, kuma su ba Christians ba ne, sai bautan shaiɗan.
Shaiɗan.
Tabbas. So daga nan ne sai suka
Bayan sun mallaki America, sun samu shugabanci a America.
Yawwa, bayan sun samu shugabanci a America, so daga nan sai suka creating abin da ake kira American Revolution. Sai suka ce to ai yanzu sun yi revolution kenan. Sai suka kira shi da American Revolution. So daga nan ne sai a wannan American Revolution ɗin sun yi kashe-kashe. An ce a wannan lokacin shi mulkin George Washington an yi kashe-kashen da ba a taɓa yin shi a duniya ba, saboda an zubar da jini sosai. A wannan lokacin ne aka yi yaƙi na Indian War da wasu wars da haka suka fafaru a wannan lokacin.
Duk su suka haddasa.
Duk su suka haddasa, su je wannan ƙasa da wannan ƙasa su haɗa su faɗa, saboda su suke mulki ai. So daga nan ne bayan sun kafa wannan American Revolution ɗin, sun kira ta da American Revolution, sai suka tafi agenda na gaba, wato mataki na gaba shine daga nan sai suka wato ainihin suka fito da New World Order. New World Order abin da take nufi shine, ko in ce secrets behind wannan New World Order ɗin shine wato suna so su mulki duniya Gaba ɗayanta.
gaba ɗayanta. Tunda sun mallaki America, yanzu tana hannunsu.
Yawwa, yanzu
America ana ganin take mulkar duniya, saboda haka za su iya mulkar duniya ta America.
so yanzu Duniya ne yanzu primary target ɗinsu. Suna so su mallaki duniya da duk abin da yake cikin duniya. Saboda ta haka ne kawai za su rama abin da aka yi musu.
Aka yi musu, aka dinga korar su a gurare da yawa.
A baya, aka kore su, aka kakkashe su. So daga nan ne sai wato akwai wata system of government da suke so su kafa, wato totalitarianism, wanda duk wani abu yana ƙarƙashin su a duniya.
So su za su yi dominating gwamnatin ku, su kuma gwamnatin tana ƙarƙashin su.
Su kuma ku za ku zo, misali ƙasashe suna da nasu shugabanni da wane ne, to amma kuma shugabannin ya zamanto suna ƙarƙashin su, they are answerable to.
Suna ƙarƙashin su. Kamar dai yadda suke yanzu a Europe.
Yes.
Tunda su suke controlling kowace gwamnati ta Europe daga kan America, Ingila, su Germany, su duk sauran ƙasashen nan na Europe.
Haka.
Su suke ba su order.
Su suke ba su order. Eh, so daga nan ne sai suka yi zauna, sai suka yi tunani. Okay, sorry.
Wannan new order ɗin kenan.
Eh, wannan new order ɗin kenan.
Shine next target ɗinsu bayan wannan.
Eh, shine wato plan ɗinsu na gaba kenan. Bayan sun succeeding, to ana cikin haka, to akwai wata ƙasa a wannan lokacin, wato ƙasar Germany a wannan lokacin, wanda wani Christian military president, wato Adolf Hitler, shi yake mulkan wannan ƙasan. So sai suka ga a'a, to wannan ƙasan ma is powerful ai. To kuma ka san dama shi mission ɗinsu a kullum su inda akwai mai, inda wato Ba mai ba specifically, wato inda suka ga tattalin arzikin ƙasa yana booming, yana tashi, sannan kuma ƙasan akwai alamun arziki, Albarkatun ƙasa, to suna so su je nan saboda menene?
Mai yake. Tattalin Albarkatun ƙasa.
Su ci moriyan wannan albarkatun, sannan su overthrowing gwamnatin su, su kafa nasu. So abin da ya faru kenan. So a wannan lokacin history ya nuna Adolf Hitler ya kashe su mutane ɗaɗɗaya ya ta yaƙi da su, ya kashe su sosai, wajen miliyan 6 na Yahudawa ya kashe su.
Ya ta yaƙi da su.
So daga
Amma wannan ma ana tunanin propaganda ne suka yi amfani still don su ƙara mallaka, su yi dominating abubuwa. Don ka san su maƙaryata ne. Ko yaƙin duniya ai sun ce ba miliyan nawa suke cewa an kashe su, miliyan 6 ne. Eh, to a ainihin binciken da ya nuna ba lallai miliyan 6 bane, saboda propaganda su, amma da yake zai benefit Sai aka sa Holocaust an kashe mutum shida, an ko sun ce ma an dafa.
Ba lallai miliyan 6 ba ne. Zai benefitin ɗinsu.
Akwai wani abu da suke
Ai dama they are playing victim ne ai.
Victim card ne suke playing.
So haka dai, amma an kashe su. Tabbas, Kuma daga nan
An kashe su. So kana ba mu labarin, na san kana so ka je tarihi ne, amma tarihin da yawa na su Yahudu. Amma duk in ka je sun yi wannan abubuwan, Hitler ya zo ya musu wannan abun, still sai suka koma Palestine inda aka Ingila ta ba su Inda Falasɗinawa suke suka kafa ƙasa a nan ko?
Haka.
So ta ina wannan abubuwan duka mu ya shafe mu? Mu babban da abin damuwar mu a nan arewa, a nan Najeriya. Ta yaya suka ba da gudunmawa, me dangantakar mu da su da gwamnatinmu?
Eh to, ɗaya daga cikin dangantaka shine population ɗin. Eh, population ɗin duniya shi suke so su rage.
Su rage.
Eh. Eh, for their own selfish interest. Ai kamar yadda muka yi magana a baya, suna so su controlling duniya da duk abin da yake cikinta. Sun fahimci duniya is too large, ba za su iya conquering ko ina ba. To menene ya kamata su yi? Sai suka kawo wato abin da za su depopulating duniya. Shi yasa suka creating all these terrorist groups. Suka creating su ISIS, su IPOB, su Al-Shabaab, su Boko Haram, su waye duka.
Su Boko Haram. So amma wayanda suke so su rage population ɗin mostly ƙasashen musulmai ne da Afirka.
Eh, dama ai musuluncin shine main target ɗinsu. Shi yasa ai all these terrorist groups idan ka duba ana framing Islam.
Yeah, sai a ce su ne terrorist.
Sai a ce su ne terrorist ɗin.
So suna amfani da musuluncin da musulmai.
Haka.
Same terrorist ɗin musulmai ne, sannan same victims ɗin terrorist ɗin musulmai ne. So a inda musulmai suke suke kafa wayannan ƙungiyoyin sannan su kashe musulmai.
Haka.
Tunda mostly victims ɗin terrorism ɗin musulmai ne.
Eh, mostly victims ɗin musulmai ne. Saboda musulunci ya ita take ba su ciwon kai. Musulunci ita ce wadda in ka duba tarihi, musuluncin ita ce take ba su
Challenge.
Challenges, yes.
Mun gane shine addini kaɗai da zai challenge su.
Addinin,
Tunda suka gama da Hitler, dama Hitler Christian ne ya yaƙi da su. So yanzu abin da suka rage dama musulmai ne suke yaƙi da su.
So ai ko kawo wannan abubuwan bayan sun duba cewa wato me za su yi su tarwatsar da musulunci suka kasa, saboda menene? Allah ya yi alkawari zai kare addinin shi da kuma Alkur'ani, saboda babu irin canja harfofi na cikin Kur'ani ba su yi ba saboda su ɓatar da mutane.
Sun san Kur'anin
Sun san Kur'ani sosai. Ai mutane ne wanda Allah ya ba su basira da ilimi.
Caccanza wasu basira. To ko su ne suke haɗa wannan rashin haɗin kai tsakanin musulmai, musamman a ce wannan Shi'a ne, wannan Sunni ne.
Tabbas.
Sai isa bari musulmai su haɗa kansu a duniya.
Tabbas, ai wato mataki na farko da suka fara ɗauka shine Cold War Islam. Yadda za su ci dunduniyar musulunci, su kashe musulunci ta ƙarƙashin ƙasa.
Ƙasa.
Eh, sai suka introducing sports, all the sports. Saboda na farko an yi ƙoƙari a canza muku Alkur'anin da kuke karantawa da hadisai na bogi duk an shigo da su, sai suka gane cewa to hatta harafi in aka canza a cikin Kur'ani wato musulmai suna ganewa.
Suna gane.
So sai suka ce to me za su yi? To bari su kawo abin da za su deviating attention ɗin mutane gaba ɗaya ma daga kan wannan addinin.
A daidai.
Saboda sai su ci samu su ci galabansu. Eh, dalilin da ya sa
Na gane. Kamar yadda dai suka yi wa Christianity kenan.
Haka.
Christian sun daina zuwa coci, sun daina damuwa da addinin su, sun yi dominating ɗinsu.
Duk dai.
So musulunci ne ya rage suka kasa yi mai wannan.
Duk dai saboda Christianity ita ma kanta ƙirƙirarren abu ne suka ƙirƙira.
Su suka ƙirƙire shi?
Su suka ƙirƙiri ai wato Christianity da me yasa ko da yaushe zaka ga suna canza littattafan Bible da sauransu, sai a ce New Testament da sauransu.
New Testament
Ai wato asalin wato ita Bible wanda aka baiwa Annabi Isa ai daban da wa'annan abubuwan da suke koyarwa.
Isa,
Shi yasa idan ko can in suka je Jerusalem ɗin, akwai wani malami na manta sunansa, amma kuma lokacin a Nigeria su huɗu ne reverends a cikin Nigeria. So shi yake faɗa akwai lokacin da aka tura sa wato ƙasar Jerusalem ya ƙaro karatu. So amma kuma da ya isa wajen sai aka ba su dokoki. Sai aka ce musu duk abin da suka karanta kuma suka gani to kar su ɗauko shi su kawo shi. Su abin nasu kaman business ne kawai, sun san gaskiya ai.
Najeriya Ina gane.
Kuma da ya je dalilin shiga mushi musulunci kenan. Sunansa Professor Dauda Ojobi. Yawwa, shi ne wanda ya musulunta dalilin yes, ya gano gaskiya.
Daga baya da ya gano gaskiya. Yawancin su sun gano gaskiya sai su ga business ne kawai sai su ɗora a kai.
Sai su ga business ne, sai kawai su ci gaba da kai.
A ɗora su a layi.
To abu ne wanda ba za su abin nan ba, ba za su canza ba saboda suna benefiting sosai.
Canza.
So back to maganan mu na Cold War Islam, bayan sun ƙirƙiri wa'annan sports, all this media, all this abubuwa da zai rinjaye ɗan adam ya Yawwa, daga kan tafarkin addini, yawwa, duk shi suka yi.
Zai ja hankalin mutane musamman musulmai.
So daga nan sai suka ce a'a, wannan abun fa yana aiki.
Sai suka ce to wani mataki za mu ƙara ɗauka? Sai suka ce to ai bari mu kasafta ko mu sa musuluncin ta zamanto ƙungiya, ƙungiya, ƙungiya.
Ƙungiya, Ƙungiya.
Saboda menene? Ai idan musuluncin wato ma kanta yana haɗe, ai shi yasa nan take nan very strong. Take iya abin da take yi. To bari mu raba kayukansu. Sai suka raba su ƙungiya, ƙungiya, ƙungiya.
Shi ne Sunni, Shi'a, waye, ɗariƙu iri-iri.
Tabbas, saboda muƙabalantan juna, bara mu focusing akan ma abubuwan main abubuwan.
Akan Main maƙiyanmu ba za mu da focusing a kansu ba.
Ba.
Sai mu ɗauka a junanmu.
A junanmu.
Eh, muke ta faɗa.
Tabbas. Saboda wannan aƙidar su ce haka. Shi yasa ya zo mana a cikin hadisai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa mana wato duniya ba za ta tashi ba har sai ƙungiyoyin musulunci sun rabu ɗaɗɗaya har guda 73. Kuma guda ɗaya ce gaskiya a ciki. So abin kenan.
To bayan wannan order sun yi wannan duk sun je mutane sun kawo sport da wasu abubuwa dai na jan hankali akan abin da still ba a bari ba. So kuma sai suka investing in terrorism kenan. Shine ya zo mana hannan.
Ya zo suka investing a terrorism saboda ya main mission ɗin duk da dai zaka ga sun kawo wasu agendas ne, suna da wasu hidden agendas, ba wai depopulating duniyan bane kaɗai a gabansu. Mutanen da suke so wato su zamanto very powerful, kaga kenan ya kamata suna da abundance of resources. For you to be powerful sai kana da kuɗi, kana da resources da sauransu.
Sai kana da resources sosai. Sosai.
To wasu reasons behind wannan kashe-kashen shine looting dukiyan ƙasa da wasu abubuwa.
Yeah, akwai wani bayani da na ji wani ya yi, dalilin su na farko shine su za su kawo terrorism ɗin da terrorist ɗin. Sai su kawo muku technology da gwamnati su kawo gwamnati technology da makamai su ce za su yaƙi terrorism ɗin. Kaga su suka kawo abun kuma sun ce muku shi. Kamar yanzu misali a gwamnatin mu an ce an kawo sojojin America an ajiye su a Bauchi. Tunda aka ajiye su a Bauchi, Bauchi ba zaman lafiya, Gombe ba zaman lafiya, sai tashin mutane ake a ƙauyuka. So su za su kawo terrorist ɗin, sannan su za su ce muku za su muku maganin su.
Za su yi magani.
Eh.
Eh, to ai
To nan ma wuri ne da za su karɓi kuɗi na makamai da sauransu.
na makamai da sauransu. Ai wato su a kullum suna da a lot of benefits da suke wato in suka kawo abu guda ɗaya, to ai shi yasa suke amfani wannan wata hikima ce wanda ko a cikin business suke applying ɗinta. Shi yasa suke nan ai Allah ya ba su duniyan da fikira da ilimi na yin komai da komai a duniya. Allah ya ba su duniyan ne kuma sai suke misusing opportunity ɗin da suka samu da sauransu.
To menene Epstein files?
Well, Epstein file wata wato za a ce kundin bayanai ne na sirri wanda ya ƙunshi ta'addanci, wanda ya ƙunshi abubuwa da dama, wanda ya ƙunshi garkuwa da ƙananan yara, wanda ya ƙunshi yin wato zinace-zinace, wato wanda ake kiransu pedophiles kenan.
Pedophiles.
Yes.
Da yara.
Na yara.
An ce bayan sun yi da yaran su kashe su kuma su sha jinin yara har su cinye yaran ma.
Tabbas suna Tabbas.
Kuma da a America. Shi Epstein ɗin sunan island ne ma, Epstein Island. Epstein ɗin kamar wani ne ko?
Epstein ɗin wani Bayahude ne ai.
Wani Bayahude ne. Amma America yake.
Amma eh, America.
So da wannan file ɗin suke using suke blackmailing leaders na duniya ma gaba ɗaya. Dan har na ga akwai prince na Saudi an ce ya taɓa zuwa. Kai ƙarshe ma akwai yadin Ka'aba da aka tura shi Epstein ɗin ya sa a Epstein Island ɗin yake taka ya wuce. Wannan yadin na Ka'aba da muke zuwa a Makka. Akwai wata 'yar ko Saudiya ce 'yar kasuwa da ta bashi.
Tabbas, that's to tell you akwai conspiracy, sannan kuma a lot akwai conspiracy da yawa a cikin wato abubuwan. Sun taɓa
Shi Epstein file ɗin da shi sun yi blackmailing 'yan siyasa. So su suke da controlling, sai su yi controlling 'yan siyasa. Misali kamar yanzu yaƙin nan da ake a Iran. Ana zargin cewa Trump suna using wannan blackmail videos ɗin da suke da shi nashi, tunda Netanyahu ya kai mai ziyara ya kai su bakwai bayan canza shekara 2. Bayan ziyarar shi ta ƙarshe bai fi wata ɗaya ba zai ya fara kai wa Iran hari. So kaga da wannan suke blackmailing ɗin 'yan siyasa na duniya, controlling ɗinsu, su ba su agenda su su yi bayan da za su yi, saboda wannan files ɗin in suka ce za su buɗe shi kowane shugaban ƙasa yana cikin gaba
Sai su controlling ɗinsu. Yana ciki. To shi yasa suke taka tsantsan ai. Shi yasa suke taka tsantsan. Sannan kuma kaga maganan ka ya cycle back to wannan control ɗin.
Controlling ɗinsu.
Wannan wato asalin ajandan su na farko. Su so suke su controlling duniya ɗin.
To mu ta ina muka shigo nan? Mu suna ganin muna da yawa ne a nan arewa suke so su rage mu. Ka yi mun magana ta hanyoyi da yawa kamar ta hanyar rigakafi ne ko allurar menene da sauransu da wani GMO seed ɗin nan.
Eh, wato dalilin da ya sa kenan suka kafa wato all this ƙungiya manya-manya na wato na duniya, saboda menene? Su taimaka musu wajen isar da saƙon ta'addancinsu.
Su suke controlling media kenan.
Su suke controlling media, is far beyond that. Su suke controlling duk wasu ƙungiyoyi kamar su World Health Organization, su African Union da sauransu, su World Trade Organization. Duk ƙungiya ce wanda suka ƙirƙire ta, ƙirƙirarren abu ne yadda za su yi su ringa isar da saƙon ta'addancinsu through wa'annan ƙungiyoyin. Kamar yanzu misali vaccine ɗin da ake shigo mana da shi, ai duk ta hanyar wa'annan ƙungiyoyin ne, World Health Organization da sauransu. Su suke kawo mana wa'annan vaccines ɗin kuma, which is abu ne wanda yake cutar da al'umma, ko most especially 'yan arewa wanda ba su da awareness a kai.
Na gane. Yeah, akan abu.
Eh, kawai ana ce musu ga abu ne don haka.
Kawai ana ce musu ga abu ko za Daga Turai ne.
Tabbas haka maganan take.
To Malam Suleiman, me kake gani ya shafi musamman maganar vaccine ɗin nan?
Na'am.
In za ka yawa da al'ummar mu kai.
Eh, wato wannan vaccine ɗin, wato akwai wani abu da suka ƙirƙira wanda ake kiranta radio frequency code ko ID. Eh, RFID. Wato ita ake inserting a cikin wannan vaccine ɗin kenan wanda ake wa mutane ita. To wato a cikin Wannan wata allura ce wanda take ƙunshi da wannan abin wanda ake kira radio frequency ID identification kenan.
Allura ce.
Wato wannan sai mun yi magana akan 2030 agenda tukunna za a fahimci.
Okay. Akwai wata agenda ta 2030.
Akwai wata agenda kuma ta 2030 wanda suke so wato su moving from concept na wato kamar sun broadening wannan, suna so su broadening control ɗin da suke wa duniya na totalitarianism, sorry, zuwa fascism. Eh, su controlling abubuwa da dama, su controlling gwamnati, su controlling mutane.
Su yi controlling ɗin mu kenan.
In fact, har da agenda na cloning mutum. Cloning mutum shine yanzu a yi duplicates ɗinka. Ban dai san har yanzu akan wane dalili ba ne yasa suke so su yi hakan.
Ya yake ba.
Kusan hakan ne dalili da yasa za ka ga suka kawo mana technology. A cikin wannan technology za ka ga akwai su kamar yanzu a waya, za ka ga akwai Face ID da sauransu. Mun taɓa tambayan kanmu menene Face ID aka kawo shi, menene wannan fingerprint ɗin da muke yi.
Sauransu. Yasa ake Face ID? Thumbprint.
Wa'annan duk abubuwan su ne ajandansu domin su yi wannan clones ɗin, which is har yanzu wanda dai ba a gano dalilin da yasa suke so su yi wannan clones ɗin ba na mutane.
Akwai agenda a gaba.
Akwai agenda sosai.
To wannan allura kana ba mu labari ita ta vaccine ɗin nan.
Haka.
An ta shigo nan mana arewa?
Tabbas vaccine ɗin nan ta shigo mana arewa sosai kuwa.
Kuma ana yin ta.
Kuma ana yin ta. Ai dalilin da yasa kenan suka ƙirƙiri wato cututtuka, suka ƙirƙiri Zika virus, suka ƙirƙiri Ebola, suka ƙirƙiri COVID-19.
Su suka yi a COVID-19.
Duk Exactly, su suka creating ɗinta saboda menene? Saboda a zo a vaccinating ɗinku da wannan abubuwan.
Wayannan abubuwan shi sa na je America suna ta kace na ce akan maganar wannan vaccine ɗin da aka yi kai wasu suka ƙi yi da yawa.
Vaccine Sosai kuwa. Shi yasa sun collaboration kamar yanzu da gwamnatin Najeriya. Ai za mu ga cewa a wannan time ɗin ko fita za ka yi waje a airport sai an maka wannan vaccine ɗin.
Sai an ma. Sai an ma. Haka.
So ka ga akwai wato wata maƙarƙashiya kenan da suka shirya wanda suka aligning har da gwamnati suke aiwatar da ita.
Da suka shirya.
Dan ko ba haka ba, shigo da vaccine ai muna da wato Minister of Health, muna da wasu ƙungiyoyi ko in ce wasu sectors a Nigeria wanda ya kamata su suke kula da wa'annan abubuwan. Abubuwan da za a shigo da shi, yaya standard ɗin shi yake. Muna da Standard Organization of Nigeria, wato SON, muna da Yawwa, ya kamata a ce su sun bincika, sun san menene za a kawo al'ummansu.
Ya mutane za a yi. Sun san
So amma saboda muna cikin wata ƙasa ce wanda bata damu da rayuwa na talaka ba da al'ummanta. Shi yasa komai yake faruwa kuma suna iya yin komai saboda kuɗi.
Corruption.
Tabbas. To haka.
Za ka iya ba mu wani misali na vaccine ɗin?
Eh, tabbas, a haka ma akwai wani report da muka samu, wani anonymous report ne wanda Mutane ake ruɗansu, ake gayyatansu da su zo a musu immunization na yara. A zo ana ma yara immunization, za ka ga from zero old, sorry, from a ce wata 2, 3, 4 har zuwa irin wata 8 hakan nan na yaro. Sannan in aka musu wannan vaccine ɗin, wai kuma sai a ɗauki kuɗi kuma a basu.
Ka san dai ba haka kawai ba.
Tabbas, in banda talakan Najeriya, gwamnatin da bata damu da kai ba, gwamnatin da bata muku well equipped hospitals da za ku zo bata kare to kuma wai har a kawo muku vaccine kyauta.
Za ta ce ta kare ranka ba ma, za a iya zuwa a kashe ku a kwashe Kuma a baku kuɗi.
Kuma bayan an kawo muku vaccine kyauta, in aka yi sai kuma a baku kuɗi.
Kamar nawa ake ba su?
To, an ce 1,000.
Na gane. Sai su mutane sai su yi ta tururuwa sama.
Sai su yi ta tururuwa, wasu har aro yaran ma suke yi ai.
Sari yaro su kai mishi su karɓi.
Su kai saboda su anshi wannan 1,000n. Wato wannan yana nuna ma irin lalacewa da arewa, irin to extent to an irin to what extent 'yan arewa suka kai wajen negligence
Mutuwar zuciya da lalacewa da rashin bincike da kawai Ba mu investing a media ba, ba inda ake jin labarin.
da rashin bincike akan wasu abubuwa. Babu awareness kwata-kwata.
Babu
Wannan abin ya faru da wata 'yar uwata ce, ita ma wato ta je ta kai yaronta wato asibiti, suka ce to ga immunization wanda za a ma yaronta lokacin ta haife sa. So ya kai kaman about some months hakan nan. So da ta kai shi aka mai wannan vaccine ɗin, ita hankalinta bai kwanta ba saboda ita ma'abociyar social media ne, tana wato ainihin bincike akan abubuwan da suke faruwa a duniya. Unlike sauran mutane da zaka zo ka ga suna kawai sun focus akan su TikTok, su abubuwa da sauransu.
Mutane. Kawai sai dai a hau TikTok a yi wasa, a yi shari, a yi dariya, a yi soki burutsu.
Kuma duk wani abubuwa intellectual and educative abubuwa tana yawan bibiya.
Ba a bi.
So a nan ne sai ta gano, a'a, to fa ga 'yan turawa nan ma suna ta complain akan wa'annan abubuwan vaccine ɗin.
Wato ina ga suna da agenda ta ko ba nan ba yaran in sun girma. Ya zama in ka san su kamar yadda ka faɗa suna da Hangen nesa.
Suna da tunani. Ai yaron
Yanzu haka sun gano wani abu wataƙila da vaccine ɗin nan za su iya controlling, tunda kamar yadda suka yi wani abu a
Suna son generation, ai suna da agendas akan vaccine ɗin da yawa. Suna da wani agenda kuma wanda suke so generation ɗin gaba ya zamanto very dumb and daft generation ne wanda za su aiwatar da abubuwansu wanda babu wanda hankalin shi ma.
Sun yi controlling.
To shi yasa ai wannan vaccine ɗin idan aka yi wa yaro, daga yanzu mutane su fara bincika vaccine ɗin nan da aka yi ma yaransu, su bincika yaya yaran suka zamanto yanzu.
Yanzu.
Yanzu yaya health condition ɗin yaran suke. Dan kamar ana so kamar abu ne kamar autism. Eh, ana so a mayar da yaran very su zamanto autistic. Yaran su zamanto ba sa iya, they are not productive.
Na gane. Kawai ga su nan Kamar dabbobi.
Kawai ga su nan ne. Tabbas.
So shi vaccine ɗin yana nufin allurar rigakafi kenan da ake.
Eh, allurar rigakafi da Hausa kenan. Tabbas.
So sai su yaran mu duk nan gaba duk za su zama dumb and dull kenan ba wani.
Dull, yes. Saboda za su zamanto they are not productive.
Ba sa iya taɓuka komai.
Ba sa iya taɓuka Balantana su
Balle ma su bincika su gani. Kamar dai yanzu yanayin da muke a arewa kenan, ba mai bincike, ba wani abu wanda ya san halin da ake
Haka. Wato wani next level ne aka kai level, an fara shi daga yadda yaron talaka ba zai yi karatu ba. Ka gane matakan? An faro shi daga yadda yaron talaka ba zai yi karatu ba, aka mayar da jami'o'i suka zamanto su expensive, karatu ya zamanto su expensive, yadda mutane ba za su yi balantana su fahimci me duniya ke ciki.
Na gane. Take ciki.
So wannan kamar mataki ne na gaba. So yaran ma su zo na generation ɗin gaba kenan wanda ake haifo sun su ba ma da a tackling ɗinsu ko za a dakatar da su da harka ta ilimi ba ne. A'a, za a dakatar da su ta hanya ta lafiya ne.
Ta lafiya.
Eh, yadda ma ba za su zamanto productive ba. Yanzu autistic patients ai ba zai iya karatu ba.
Bare ya karatu.
Eh, shine ajandan su.
To sunan sun gama da mu ta nan.
Tabbas.
Kuma da ana yi.
Haka ne.
Daga ƙarshe da suka gano waya corrupt ko kuma talauci ya mana yawa, sai suka sa 1,000.
Suka sa Za ka zo don 1,000.
Kuma baka zo don Allah ba, ka zo don 1,000. Wasu kuma a ran yaran suke a zo a yi.
Haka.
Duk da akwai wayanda suke muke zargi suna ɗaukar nauyi daga ƙasashen duniya, ita kanta wannan gwamnatin ta yi ba wani ƙoƙari da take na daga ta kawo ƙarshen wannan abu. So sai dai mu koma ga Allah kamar yadda Suleiman ya faɗa. Suleiman, muna godiya da zuwa.
Na gode sosai.
Allah mai da kai gida lafiya.
Amin ya Allah.
Thank you so much for coming. So masu kallon mu, ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan, sai kuma episode na gaba insha Allah in mun kawo muku wanda za mu ƙara tattaunawa da shi a laliban da muke da neman mafita. Na gode.